Wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukaki, muna yabo gare shi da ya yassare mana dawowa domin ci gaba da darussanmu na mako-mako, musamman kuma wanda muke bayan sallar asuba a wannan safiya ta Alhamis a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa. Darasin da muke a littafin Risala ta Malam Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, wanda za mu tashi yau a darasinmu na 180. Haka ne ko? Yawwa. Darasi na 180 a babin zakka, amma kuma wanda malam ya sanya wa suna babun fi zakatil aini wal harthi wal mashiyati wa ma yakhruju min al ma'dini wa dhikril jizyati wa ma yu'khadhu min tujjari ahli dhimmati wal harbiyyin. Abubuwan da za a tattauna a ciki duk suna cikin wannan babi ko matashiyar sunan wannan babi. Kuma in ba ku manta ba, daga cikin abubuwan da muka tattauna a kansu, mun yi magana a kan zakkar kayan abinci, ina nufin kayan noma ko? Mun yi magana a kan wannan da nau'o'in abubuwan da ake fidda zakka a cikinsu da wanda ba a fitarwa. Sannan muka zo zakatul aini. Zakatul ain abin da ake nufi su ne zinare da azurfa, da kuma a zamanin yanzu abin da yake a matsayinsu na kuɗi da ake amfani da shi, su ne bank notes da kuma dai abubuwa daban da kowace ƙasa ta tsara take sanya shi a matsayin abin da ake amfani da shi wajen saye da sayarwa, da kuma da shi ake sanin ƙimar abubuwa. Mun gama da wannan bayan mun tattauna a darasinmu na ƙarshe inda ya magana akan wa yujma'u az-zahabu wal fiddatu fi zakah. Ana haɗa zinare da azurfa wajen zakka, ma'ana wajen haɗa nisabi. Idan ɗaya nisabinsa bai kai ba, to idan ɗayan shi ma bai kai ba, amma in an haɗa su biyu za su fidda nisabi, to ya halatta a haɗa su. Shi ne abin nufi wa yujma'u az-zahabu wal fiddatu fi zakah. Har ya ce faman kana lahu mi'atu dirhami, wanda yake da dirhami 100. Menene nisabin zakkar dirhami? Shine na silba, azurfa. Nisabinta dirhami 200. To idan mutum yana da 100, kaga yana da rabin nisabi kenan. Sannan wa asharatu dananir, ya zama yana da zinare guda 10, wanda shi kuma dama mun san nisabinsa nawa ne? 20 ne. In kana da zinare guda 20, mai nauyin 20, to shi ne kake da nisabi. In ya shekara a hannunka, sai ka raba shi gida 40 ka ba da ɗaya. Idan kana da dirhami na silba, dirhami 200, shi ma shi ne nisabi zuwa sama. In ya kai shekara a hannunka, shi ma sai ka raba 40 sai ka ba da ɗaya. Ai duk mun yi wannan ko? Shi ne 2.5%. To idan nisabin ɗaya bai cika ba, na ɗayan ma bai cika ba, Za a iya haɗawa a tada nisabi. Shi ne abin da yake faɗa a nan. To shi muka yi wannan duk mun gama da shi. To yau abin da za mu tattauna shi ne zakatul urud. Zakat mene? Al'urud, ko a ce urud tijara. Zakka ta kayan sayarwa, kayan da su a asali fi a'yaniha la zakata fiha. A ainihin su kansu babu zakka, amma in ana kasuwanci da su ana sayarwa, to ana ƙimanta su a fitar musu zakkar kuɗi. An gane? Asalin wannan zan fara da hadisin saboda da shi misalin namu zai fi fita. Al'imam Malik a cikin Muwatta da al'imam Bukhari da al'imam Muslim duk sun fitar da hadisi daga Abu Huraira. Al'imam Malik ya ruwaito daga Abdullahi ibn Dinar, Abdullahi ibn Dinar daga Suleiman ibn Yasar, Suleiman ibn Yasar daga Irak ibn Malik, shi kuma daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa 'alal muslimi fi 'abdihi wala farasihi sadaqatun. Mutum musulmi ba a wajabta masa zakka ba a bawan da ya mallaka, bawa da ya mallaka, haka nan dokin da ya mallaka, duk babu zakka. Bawa an faɗe shi ne nan saboda mun sani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa bayan wannan lokaci ana yin irin bauta ɗin. Mutum ya je kasuwa ga bayi nan ya sa kuɗi ya zaɓi wanda yake so da zai masa aikin gona, ya ga mai ƙarfi lafiyayye ya saya. Irin yadda mutum zai je ya sai akuya ko saniya, haka da ɗan adam ana wannan. Duk duniya ba iya musulunci ba. Musulunci ne ma ya buɗe ƙofofin yadda za a riƙa ‘yantawa. In ka yi wani laifi kafara ta hau ka sai a ce ka ‘yanta bawa ko? Fa tahriru raqabati. To a haka a haka har ya zama musulmi a wannan abu ya yi rauni a hannunsu, kuma daga baya dai a zamanance aka zo aka dakatar da wannan tsari na yin bauta tsakanin ɗan adam da ɗan adam, aka yi abolishing ɗinsa. Kun san wannan kuma abubuwan da United Nations ta tsaya a kansa. Shi yasa yanzu babu zancen bauta. To amma a da akwai, kuma mutum zai iya zuwa kasuwa ya siyo. To in mutum ya mallaki wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zakka a cikinsa. Ma'ana zakka a ce ta ɗan adam, a duba a auna a lissafa irin yadda ake na akuya da rago da shanu da raƙuma ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu a wannan. An gane? Haka nan idan mutum yana da doki, dokin da ya aje domin ya hau, yana ci da shi, to shi ma babu zakka a kansa. To abinda wannan hadisi yake nufi, ma u'idda lil qinyati ko al qunyati, abinda aka tattale shi domin amfani, ka saya domin kai amfani da shi. In bawan ne ka sayo domin ya ma aiki, in doki ne ka sayo domin ka hau. To duk abin da dama aka saye shi domin a yi amfani da shi a rayuwa, to babu zakka a kansa. Mun gane? Shi yasa babu zakka a gidanka na zama, babu zakka a motarka ta hawa, babu zakka a kayanka na sawa, duk kuɗinsu. An fahimta? Duk tsadarsu ko sun kai nisabi, kayanka na sawa, in aka kimanta aka lissafa aka ga ka sa kayan da in an yi value ɗinsu sun kai zakka, to ba zakka. Saboda me? Ka saya ne Domin ka sa a jikinka. To haka duk abin da ake amfani da shi ba a zakka a cikinsa, saboda me? Abu ne da ka saya domin ka yi amfani da shi. Mun gane wannan? To wannan hadisin abin da ke nufi kenan. To mafhumin mukhalafarsa shine malamai suka ce banda abin da aka sanya shi na irin waɗannan abubuwan, abin da aka sanya shi a matsayin saye da sayarwa za a riƙa yi. Da motarka ta hawa babu zakka a kanta, amma in kana sai da motoci, ka saro mota ka sayar, ga su nan ka buɗe fleet ko abin nan, me ake cewa, wurin sai da motoci dai, shago babba, an tara motocin, aikinka shine ka saro mota ka sayar. To wannan shine ake ce ma urudu tijara, kayan da aka saye shi domin sayarwa. To haka akwai zakka a a'yanin dabbobi ko da awaki da tumaki da shanu da raƙuma, akwai zakka. Wannan wanda ka mallaka kuma suna kiwo a jeji, to sai a je a tara garken su, in sun kai nisabi, za mu zo kansa, shi ba mu zo kansa ba. Dama abun hawa uku ne, mun yi na kayan amfanin gona, mun yi na kuɗi, yanzu kuma a cikin na kuɗin wani branch ɗinsa shine urudu tijara, kayan sayarwa. To idan dabbobin mallakar ka ne sun kai nisabi, to wannan akwai zakka a ainihin dabbobin. Wannan bahimatul an'ami guda huɗu, a su ne ake fidda zakka. Sauran dabbobi babu zakka a cikinsu. Kaga an faɗi doki in na hawa ne, an fahimta? Amma idan na sayarwa ne fa, in kana sai da dawaki ko haka nan in kana sai da jaki, jakin da ya halatta a saya don amfani da hawa da gona da sauransu, shi ma in na sayarwa ne an saro za a sayar, an gane? To idan kuɗinsu ya shekara ya kai nisabi kuma, to akwai zakka a kuɗin, ba a jakunan ba. Akwai zakka a kuɗin, ba a dawakin ba. Akwai zakka a kuɗin, ba a motocin ba. Akwai zakka a gidaje in kana sayarwa, banda gidanka na zama. Ka sayi gidaje kuma kana sayarwa, da filaye kana saye kana sayarwa, tunda na sayarwa ne, tunda u'idda linnama'i, ka yi tattalin su ne domin haɓaka, kana samun ƙari, za ka sayar ka samu riba, za ka sayar ka samu riba, to akwai zakka. Amma ba a a'yan ɗin ba, sai a me? Ƙima. Kun gane wannan? Wannan shine asalin principle ɗin abin nan, ginshiƙin abin da aka gina wannan hukunci a kansa. Ana ganewa? Abin da ka saya don amfaninka babu zakka, amma in ka saya domin ka sayar, kai kasuwanci, to idan ya kai nisabi kuma ya shekara kana cikin haka ɗin, to za a ƙimanta shi, sai a fidda zakka a kuɗin value ɗin, ba a kayan ba. Kana da shago na kayan abinci ne, kaga yanzu idan noma ka yi da shinkafa ko da gero da dawa ka yi noma, to wannan akwai zakka in ya kai nisabi ta amfanin gona. To amma in kana da shago kana sai da kayan abinci, kana sai da shinkafa da gero da dawa, ga store ɗinka nan babba ana sayarwa, a shigo a saya, da masu wholesale da masu retail, ma'ana da masu sari da masu saya a gida a ci yau, kwano ɗaya, kwano biyu, buhu ɗaya, buhu biyu, duk kana sayarwa. To akwai zakka a kan kuɗin ƙimar waɗannan kayayyakin in sun kai nisabi. An gane wannan? Yawwa, wancan ta gona daban, wannan kuma ta kasuwa daban. Sai a shigo shagonka, sai a lissafa abin da ke ciki.
Akwai shinkafa buhu 300, akwai gero buhu kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai semovita, akwai kaza, akwai bombita, akwai madara, duk sai a lissafa su in watan zakkarka ya yi. Sai a lissafa ƙimarsu, value ɗinsu na wannan na kasuwa, sai a tattara, sai a lissafa ya kai nisabi, ya shekara, to shikenan sai a fidda zakka ta kuɗi irin wadda aka yi ta zinare da azurfa da muka gama tattaunawa. An gane? Ba ta waɗannan kayan ba. Ina jin dai kun gane zancen. Yawwa. To wannan shine asalin abin da za mu yi magana a kansa insha Allahu ta'ala. Malam Ibnu Abi Zaidin Alkairawani a cikin littafin Risala, yau darasinmu na 180 kamar da na ce, yana cewa wala zakata fil urudi hatta takuna littijarati. Babu zakka a urudi tijara har sai idan an yi tattalin su ne domin kasuwanci, ba domin amfani ba. An gane? In an ce urud, asalin ard shine abin da yake tarkacen duniya, abin da zai zo ya gushe. An gane? Abin da zai zo ya gushe. Harkar duniya ne, abin da ake mallakarsa, gida, mota, ko kayan sawa da sauransu. To duka waɗannan babu zakka a ainihinsu su kansu, sai idan ana kasuwanci da su ne. Wannan dai na gama bayaninsa, duk an fahimta insha Allah. To, sai ya ce, fa'iza bi'taha ba'da haulin fa akthara. Nan wurin ya shiga wani zance. Masu sharhin wannan littafi sun yi bayani cewa kafin wannan maganar akwai wata shimfiɗa. Suna cewa su kayan nan da ake yin zakkar urudi a cikinsu, urudi tijara, sun kasu kashi biyu. Akwai wanda ya ajiye kayansa a store, yana jiran kasuwa farashi ko ya tashi ko makamancin wannan, sannan ya fito da shi don ya samu riba da yawa, kamar mai ihtikari. Yawwa, ma'ana wanda ya yi holding kayansa ya je ajiye a store. Akwai kuma wanda yake idara, shi ne wanda zaka ji a littattafan fiƙihu ana cewa illa an yakuna mudira, sai idan ɗan kasuwar ya zama ya sai da abin da ke hannunsa, kuɗi ya shigo, sai kuma ya sa kuɗin sai ya sai wani abu daban. An gane? Ko ya sai wani abun irin wancan, kuɗi dai baya zama a hannunsa. Daga kuɗi ya zo zai sai wani abu, yana sayarwa kuma ya samu kuɗi, sai ya sake sayan wani abu. Wannan shine mudir. To wannan kashi biyu, kun gane yanzu? Akwai ihtikar, akwai kuma idara. To dukkaninsu malaman sun sa sharuɗa guda huɗu kafin ya cancanta a fidda zakka, kamar yadda masu sharhi Risala suka ambata yadda yake a mazhabar Malikiya. Allah sa kuna fahimta. Zan ambata mana waɗannan sharuɗa ɗin. Shi a cikin ainihin matanin Risala bai ambace su ba. Sharaɗi ko mai ihtikar ko kuma mai idara, in dai kun gane yaren yanzu da na yi amfani da shi. Kun iya tunawa? Me mai ihtikar? Wanda ya ajiye kaya a store yana jiran kasuwa farashi ya tashi ya sayar. Nan na san wani zai tambaya, to dama malam ya halatta hakan ne? Ko na san za ku. Me hukuncin a sai wake a ɓoye? Me duk wannan tambayoyin dama dai an saba da su. Saboda wani abu ne da mu kamar a nan area ana yawan yin sa. To, dan maganin tambayar, ita wannan mas'ala, abin da malamai suka ambata shi ne, tunda akwai hadisi la yahtakiru illa khati'un, ba mai holding kaya sai khati'un. Khati'un ana nufin muznibun, asin.
Ba mukhti'un ake nufi. Yawwa, in an ce mukhti'un mai kuskure, khati'un kuma mai zunubi. An gane? Yawwa. To ƙarƙashin wannan malamai suka ce duk abin da al'umma take buƙatarsa, mutum ya zo ya saye shi a kasuwa ya kwashe a lokacin buƙata ya je ya ɓoye saboda farashi ya hau a kasuwa sannan ya fito da shi, to wannan shine wanda ake haramtawa. An gane? Amma idan mutum a lokacin kaka'ar abu, a ko'ina gashi nan akwai shi, ƙarshen damuna ana ta kawo kayan abinci, gero ya wadata a gidajen wanda suka yi noma, in ka je kasuwa kuma gashi nan in abundance. To mutum ya je kasuwanni ya sari geron ko ya sari waken ko ya sari shinkafa ya kai wani store ya ajiye, yadda nan gaba yana fito da shi a hankali yana sayarwa, wannan ba laifi a kansa. Ko kuɗi ne yake hannunsa yana tsoron ya kashe, an gane? Ko bikin 'ya'ya ko makamancin wannan yana shirin taso masa, sai ya ce maimakon, musamman mutanenmu da ba kowa ke son ya kai banki ba, sai ya je ya sai waken ko ya sai wannan sai ya ajiye a store. Wannan ba laifi ba ne in ba lokacin tsananin buƙatarsa ba. Amma a lokacin da misali irin tsakiyar damuna ana fara yunwa, kayan abincin mutane ya ƙare, an gane? Sai mutum ya zo kuma na kasuwar sai ya saye shi sai ya je ya ɓoye saboda farashin ya sake hawa a kasuwa, to wannan shine wanda ake nufi ya haramta. To kuma malamai suka ce ba iya kayan abinci ba shi ihtikari, ko da kayan gwanjo ne a lokacin sanyi. Mun san kayan gwanjo lokacin sanyi ana zuwa Jos a yo sari ko? Saro irin waɗannan kayayyaki a zo da su. To in lokacin buƙatar mutane ne, lokacin sanyi ana sassayan rigar sanyi da yara da samari da mata da sauransu. Sai kawai mutum ya zo kasuwar sai ya saye duk kayan sai ya je ya ɓoye, yana jiran ko saboda farashin ya ƙara hawa sai ya zo ya fito da shi. To wannan shi ma menene? Shi ma haramun ne. Da haka abin bai tsaya kan kayan abinci ba. Duk abin da za a ƙuntata wa mutane, an gane? To ya shiga cikin irin wannan. Amma in lokacin wadatarsa ne mutum ya saya saboda kada ya kashe kuɗi, to ba shi ake nufi. An gane wannan? To mu ƙyale shi. To kun ga wanne ne malam yake nufi a nan? Wanda ya halatta. An gane? In mutum yana irin wannan, yana da store da ya aje kaya, shi ba sayarwa yake lokaci guda don ya samu ƙaramar riba kuma sai ya sayi wani kayan. A'a, kayan nasa yana store yana ajiyewa. Wannan shine mene? Ɓangaren ihtikari. Na biyu, mai idara, wanda yake shi kuma illa an yakuna mudiran, wanda daga kuɗi ya zo hannunsa zai sayi wani abu. To wannan dukkaninsu akwai sharuɗa guda huɗu kafin cancantar zakka a irin wannan kayan na sayarwa. An gane har zuwa nan? Sharaɗin farko suka ce an yakuna al'ardu mulika bi mu'awadatin maliyyatin la bi irsin. Ya zama wannan dukiyar da ake zancen zakkarta, an mallake ta ne ta hanyar saye da kuɗi, shine bi mu'awadatin maliyyatin. An mallake ta ne ta hanyar mene? Saye da kuɗi. Mutum kuɗi ya sa ya juya kuɗin ya koma kaya. Banda wanda aka mallaka ta ɓangaren gado. An fahimta? Idan na ɓangaren gado ne, misali mutum ya mallaki gidaje da babansa ya bar masa. To wannan baya cikin, ko da ya juya shi yana jiran zai sayar, to wannan ba shi ake zancen zakka a kansa ba. Gidajen da yake dama saro su ka yi domin ka sayar, kuɗi ne kake da shi sai ka sayi gidaje, ka sayi filaye, an gane? To wannan shine wanda ake zancen zakkar a kansu. Ana fahimtar wannan insha Allah. Ko kuma wanda aka mallaka Bi mu'awadatin ghairil maliyya, shi ma wannan babu zakka. Suka ce kamar mace ko namiji kai ya samu kuɗi sakamakon hul'i daga matarsa, ko ba kuɗi ba kai, shi wannan dukiya ta tijara, ard min urudi tijara. Misali, za a yi hul'i, miji zai rabu da matarsa, sai aka ce hul'i za a yi. Ai kun san hul'i? Yau ana kiran sa hul'i da fansa, mace ta fanshi kanta, ma'ana ta ba da dukiya aure ya ƙare. Galibi mu mukan ce nan ta mayar masa sadakinsa, ba lallai sadakinsa ake nufi ba. Yawwa, su yi ittifaƙi akan wani abu da za ta bashi aure ya rabu. Wannan firaƙi ne ko ƙare aure ne ba ta hanyar saki ba. Ana ganewa? To idan aka yi wannan, sai tana da gida, sai ta ɗauki gidan sai ta bashi, aure ya rabu. To wannan ai kun ga ya mallake shi ne ba ta gado ba, ba ta saye ba, ta hanyar me? Ta hanyar hul'i. To shi ma wannan baya cikin wanda za a ce za a fidda zakka a kansa. Kun gane? Ma'ana dai sharaɗin farko ya zama dukiya ta kuɗi ka sa ka canza ta ta koma kaya, ka saro kaya, to wannan shine wanda ake fidda zakka a kansa. Na biyu, an yakuna nawa bi shira'ihi at-tijara, ya zama dama ka yi niyyar kasuwanci ne tun farkon lokacin da ka saya, ka siyo ne domin kai kasuwanci. To wannan shine urudu tijara. Na uku, an yakuna asluhu ainan, ya zama asalinsa daga kuɗi ne, ba gida ka sai gida ba, fili ka sai fili, kamar a yi kakara ko a yi musaye, ka ba wani gidanka ya baka nasa, ka ba shi naka. Kaga wannan mu'awaza ce, amma ba mu'awaza ce aini da kuma ardi ba, ma'ana ba kuɗi aka bayar aka karɓi shi wannan dukiyar ba, ita wannan dukiya ba. Sai ya zama kuɗi, in kuɗi ne aka sayi wannan kaya da shi, ma'ana dai sarowa aka yi za a sayar, to wannan shine wanda ake fidda zakkar a cikinsa.
Wanda za a ce a yi kakara amma za a ba da.
Eh, wannan kuɗi kaga akwai zancen kuɗi a ciki. Yawwa, to shi wannan zai shiga maganar kuɗi ne. Yawwa. Na biyar, ai na huɗu, an yabi a zalika al'abd bi ain, ya zama cewa ya sai da kayan da kuɗi, ma'ana in ya tashi sayarwa shi ma ba da kaya zai sayar ba, da kuɗi zai sayar. Wannan dai a cikin detail ko tafasil na wannan sharaɗin akwai tattaunawa, tunda idan mutum akwai kasuwanci yake yi dama yana saye yana sayarwa, wata rana akwai abin da zai saye shi da wani kayan. An gane? A cikin zimmin kayan da yake sayarwa. To waɗannan shi na yi ɗauko wannan shimfiɗa ne domin mu gane abin da malam mai risala yake faɗi. An gane? Domin in kana karanta abin da ya faɗa bayan ya ce wala zakata fil urudi hatta takuna littijarati, har zuwa nan zaka fahimce shi. Amma inda ya ce fa idza bi'taha ba'da haulin fa akthara min yawmi akhadhta thamanaha aw zakkaitahu fa fi thamaniha az-zakatu li haulin wahidi, to zaka ga baka fahimci me yake nufi ba. To zancen da yake yi na wannan kayan ne wanda yake na ihtikari, da su ya fara zance. Yanzu kun gane akwai mai ihtikari da kuma mai, ya sunan da na faɗa, idara. Ahsantu, yawwa. To yanzu ba mai idara za mu zance ba, wanda kuɗi baya zama hannunsa, ya saya ya sayar, ya saya ya sayar, kuɗi baya zama hannunsa, ba shi muke zance ba. Muna zancen wanda ya ajiye kaya, an gane, wanda yake zai yana jiran kasuwa dan ya zo ya sayar. To shi ne ake zance yanzu. Idan ya sa kuɗi ya sayo kaya ya ajiye a sto ɗinsa, an fahimta? Sai kuma kayan suka shekara, Tunda a ajiye suke. To in ya tashi, ko da bayan shekara 2, in ya tashi zai zakka, zakkar ta shekara nawa zai fitar? Shi malam mai risala sai ya tafi can cikin zurfin fiƙihu, sai ya fara ɗauko wannan zancen bayan ya faɗi waccan muƙaddimar. Ya faɗi cewa babu zakka a urud sai idan na kasuwanci. To kuma wannan abun ya kasu kashi biyu, akwai ihtikar, akwai idara. To sai fara zancen nan shi ihtikar, wanda kayansa yake ajiye, to shi za mu ji yanzu. Mu karanta wannan gurin, ko da lokaci ya ƙure sai mu tsaya darasinmu na gaba sai mu ƙarasa sharhin nasa insha Allah. Amma dai yanzu kun ji waɗannan sharuɗa, an fahimci zancen. To mu je mu ɗauko zancen, sai ce fa'iza bi'taha, idan ka sai da kayan. Mutum misali yana da shinkafa ya aje a store, ta sayarwa ce, kuɗi ya sa ya siyo, ya saro shinkafa, aka kawo masa dilarta da yawa, aka zo kuma aka ajiye a store, sai ta wata 3, wata nawa ba a sayar ba. An gane? Ko kuma ana sai da kaɗan da kuma wasu suna nan ba a sayar ba. To shine sai ce fa'iza bi'taha ba'da haulin, idan mutum ya sayar da wannan kayan bayan shekara, kaga ya mallake su, kuɗi ya sa ya saya, kuma sun shekara. Ka gani, ku kula da wannan ba'da haulin. Yawwa, ba'da haulin, bayan shekara. Menene ba'da haulin? Fa akthara, ko fiye da shekara ɗaya ko fiye da shekara. Min yaumi akhafta thamanaha, daga ranar da mutum ya karɓi kuɗin na sayarwar da ya sayar. Au zakkaitahu, ko kuma bayan shekara daga zakkarsa da ta wuce a baya. Kun gane nan zancen? Idan mutum ya sai da kayan daga ran da ya karɓi wannan kuɗin kuma ya shekara, ana fahimta? Ko kuma kayan suna nan a sto, daga ran da ya saya suna nan a sto, to suka shekara tare da shi, akwai me? Akwai zakka a kai. To in ya tashi bayan shekara guda ɗin, zakkar shekara nawa zai fitar? Wannan shine ra'ayin mazhabar Malikiya cewa shekara ɗaya zai fitar. A mazhabar Abu Hanifa da Shafi'i, musamman Muhammad ibn al-Hasan daga cikin malaman Hanafiya, sun ce duk shekarun da kayan nan suke ajiye, an fahimta, sai an fidda zakkar kowace shekara. In shekara 3 yayi, zakkar shekara 3 ne. Amma a mazhabar Malikiya suka ce a'a, ta shekara ɗaya kawai za a fitar. Ana fahimta? To duk zancen da malam yake yi kenan a wannan wuri, wanda masu sharhi suke cewa ya kamata a ce an yi wata shimfiɗa da bayani mai tsawo irin wannan wanda muka yi kafin a zo kan wannan zancen. Allah sa ana fahimtar matsala. Sai ce min yaumi akhadta thamanaha, daga ran da mutum ya karɓi kuɗin, au zakkaitahu, ko kuma ran da kai zakka, ya ce fa fi thamaniha az-zakatu. To ran da ka sayar kana za ka fidda zakka na wannan kuɗi li haulin wahidin, a lissafin shekara guda. Ma'ana shekara guda za a fitar da zakkar shekara ɗaya za a fitar, ba zakkar shekaru da yawa. Sai ce aqamat qabla al-bai'i haulan aw akthara, ko da shekara ɗaya kawai suka yi ko kuma sama da shekara suka yi, amma in an tashi zakkar shekara nawa za a fitar? Ɗaya kawai. Shine zancensa. Ana fahimta? Illa an takuna mudira, sai fa idan, to yanzu shine ya zo kan maganar mudiri. Kun gane wannan yanzu? Yawwa. Menene mudiran? Wanda kuɗi baya tsayawa tare da shi, yana sayarwa yana sayowa, ya sayo wannan ya sayo wannan, kullum ba kuɗi. Shine la yastaqirru bi yadika ainu, kuɗi baya tsayawa ya daɗe tare, wala ardun, ko kuma kaya. Koyaushe aka zo kaya baya zama saboda ka sayar, koyaushe aka zo kuɗi baya zama saboda ka sayo kaya. An fahimci wannan? Yawwa. To in wannan ne, fa innaka tuqawwimu urudaka, to wannan sai ai valuing, sai a lissafa ƙimar kayan da kake da su kullu amin, duk shekara, wa tuzakki zalika, sai ka fidda zakkar wannan Ma'a ma biyadika min al-aini, tare da abin da ke hannunka na tsabar kuɗi. Wannan ina jin shi muka fi sani ko? Yawwa, galibin wanda ake zance wannan 'yan kasuwa ne waɗanda suke masu idara. Galibi su muka fi sani. Mai shago ne, mai sai da motoci, ya siyo, ya sayar, kuɗi ya shigo, ya sake sa kuɗin a wani abu, ya sayo wasu kayan. To irin wannan ya zakkarsa za ta zama? Sai ya fixing, ya ajiye wani wata a shekara. An gane? Duk ran da watan ya zagayo, tunda dama kuɗin nasa an san sun kai nisabi, sai a zo shagon sai a yi ta lissafawa. Wannan farashinsa kaza ne, wannan farashinsa kaza ne, duk sai a yana da gwangwani kaza na kaza, yana da buhu kaza na kaza, duk sai a yi kima. Sun kai miliyan 100 misali kayan. Sannan a banki ko a gida ko a inda da yake ajiyewa, yana da kuma tsabar cash. Kamar da masu accounting suke faɗi, ko akwai cash at bank da kuma cash in hand. To sai a tattaro su, sai a haɗa. In misali akwai kayan miliyan 100, sannan kuma akwai miliyan 2 a gida ko a banki, to dukkansu sai a haɗa, sai a ce 102. Mun fahimta? Wannan kawai misali nake bayarwa. To shine a wannan sai a raba gida 40, sai a ba da kuɗi ba kayan ba. Ita ce zakkar. Ana fahimta yanzu? To haka ake yin wannan. Wannan in wannan idarar ne. In kuwa wancan mai ajiyewa ne, to daga lokacin da ya sayar, shine mai ihtikari, to sai ya lissafa shekara ɗaya ne ko shekara 2, to na shekara ɗaya zai fita. Wannan shine abin da malam mai risala yake faɗi a wannan mahalli. An gane wannan? To mu bar shi haka, darasinmu na gaba sai mu ƙara maimaita wannan mutuna, sannan kuma mu ɗora wanda zai biyo bayansa kafin ya shiga zancen a bashi, alaƙarsa da zakka da sauransu. Ina fata dan Allah an gane zancen nan da muka yi. Yau to Allah ya sa mu dace.
Wanda ya halatta da wanda bai halatta ba.
Eh, tunda idan ko da bai halattan ba mutum ya yi ihtikarin, ai kun ga akwai zakka a dukiyarsa, ba a cewa tunda aikin haram yake ba zakka. Yau ai shi fi cancanta ma a ɗora wa zakka. Ko ba haka ba? Ya yi kyau da kai wannan tambayar. Haka nan wanda mai idarar, wanda yake wayo, sai ya siyo kaya, nan da nan an zo ina zakkar kuɗi, sai ce shi ba shi da kuɗi. Me ya faru? Ya sai kaya. To in dama ya sai kayan ne domin kar ya fidda zakka, an fahimci haka, to an wajabta masa zakkar. An gane? In gudun zakkan ne yasa, wannan za mu zo kansa. In gudun zakka ne ta sa ya rabu da kuɗin sai ya sayo filaye ko wani abu, haka za ka ji wasu suna irin wannan dabara. In kuɗi ya zo musu mai yawa sai su ce, ai na sai filaye. Kuma filayen dan me ya saya? In ya saya ne dama dan ya sayar, to kun ga sun koma urudu tijara. Yawwa, wani ya ce ai ya saya ne dan ko zai gina ko makamancin wannan, dan dai ya fidda kuɗi daga hannunsa kada ya fidda zakka. To duk wanda ya guji zakka, in an gano, ana ɗora masa wajibi ne ya fidda zakka. Ana ganewa insha Allah. To Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Mu tsaya ina ne muka sa alama? Ma'a ma biyadika min al-aini. To yawwa, to nan ne za mu tsaya. Za mu tashi inda ya ce wa haulu ribhil mali haulu aslihi. Wannan wani zancen ne daban. Yawwa, yadda ake considering, ake lissafa shekara. Yawwa, ta asalin uwar kuɗi da ta riba. Shin riba da ta zo daga baya ita ma sai ta shekara? Shine zancen da za mu tashi. Sai malamin ce a'a, riba ko da bata shekara ba, ana ne kallon shekarar ta uwar kuɗin. An gane? Yawwa, ta asalin capital. Shekarar ta nawa a hannunka? In ta shekara, to duk abin da ya shigo tsakani ko da bai kai shekara ba ya ƙaru a kai, to wancan lissafin farkon shi za a ɗauka masa. Ma'ana shi ne yake nufi da ribu abin nan haulu ribhil mali haulu asli. To wannan shi za mu zo darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Yanzu dai mun gane maganar mai ihtikar da mai idara da kuma yadda kowanne zai fidda zakkarsa, yadda malam ya ambata a littafinsa. Na'am malam.
Sharaɗin da malam ya ambata na ihtikar.
Mm. Eh.
Sharaɗi na farko cewa lallai ya kasance
Kuɗi ya sa ya sayo, ba gado ba, ba wata hanyar mallaka daban ba.
Wajen siyarwa, malam ya ce sai ya siyar da kuɗi, an ba shi kuɗi sannan zai fitar da zakka.
Na.
To idan wanda ya siyarwa sai ya ba shi wata kadara Kuma ita ana fitar da zakka a cikin kamar awaki ko
Kadara. Na.
A wannan lokacin tumakin ko awakin zai fitar da zakka ko sai ya sai da su kuɗin su?
Ya yi kyau da kai tambayar, ya nuna akwai ɗan wani guri da baka gane shi ba. Ita zakkar dabbobi ana yin ta ne a mallakar dabbobin, ko kana kasuwanci da su ko baka kasuwanci da su. In dai ka mallaki dabbar, ko mace ce tana da shanu ana tafiya kiwo da su can wani guri, amma sun kai nisabi, ba sayarwa take ba, tana zaune a gida, to akwai zakka a kai. Amma nan zancen da muke yi, sai idan mutum yana sai da shanu ya sayar ya samu kuɗi kuma ya saro shanu ya sake sayarwa, to wannan ɗan kasuwa ne. Zakkarsa ta urudu tijara ce ba ta shanun ba ce. Domin ita zakkar shanu, shanun ake fitarwa. Zakkar awaki, awakin ake fitarwa a bayar. Amma ita ta urudu tijara kuɗi ake fitarwa. In kana sai da shanu, ba sunanka wanda ya mallaki shanu na kiwo ba. Ai shi yasa kun ga hatta in shanun ne banda wanda ake ciyarwa a gida, sai masu zuwa kiwo, sa'ima, su ne waɗanda ake fidda zakkarsu. An fahimta? Amma wanda kuma na sayarwa ne, to ko menene kake sayarwa in dai ya halatta a sai da shi, to zakkarka ta kuɗi ce, ta ƙimar wannan kayan. A lokacin da ka saya, ka sayar, ka saya, ka sayar, sai a zo watan zakkarka yayi, sai a duba da me da me kake da shi a hannunka. Akwai shanu kaza sun tafi, an tafi a sai da su, suna hanyar Lagos. Kana da tirela guda 10 ta tafi za a sayar maka. Kaga wannan da kasuwanci kake. In ma da wani abu da ka sayar aka baka, ba zakkar shanu za ka fitar ba, a'a kuɗi ne za a lissafa. Wannan tirela 10 sun kai miliyan kaza. Kana kuma da buhu na shinkafa da ke sama a kaza, kana da gero a wuri kaza, kana da gidan mai, kana da kaza, kana da kaza. Lita nawa kake da ita a ramin da kake ajiyewa tankinka da sauransu, duk sai an kimanta wannan. Sai a lissafa kana da lita kaza, to lita kaza farashin su kaza ne, don haka sai a tattaro kuɗinka duka sai a ajiye. Gidan man kaza kaza, kamfani kaza kaza, gidan kaji, kaga babu zakka a kaji. Amma in kana poultry, kana kasuwanci, kana ci da kajin, kana sayarwa, ana sai da kwai, to duka wannan za a kimanta kuɗinsu a ƙarshen shekara, za ka fidda zakka a kan kuɗi ba a kan kaji ba. Ka fahimci abin yanzu insha Allah. To mu tsaya. Allah ya samu dace. Barakallahu fikum. Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.